Wannan kalma na wa ya'lamu sabirin, za ku ga ya'lamu ta zo sau biyu a cikin ayan, walamma ya'lamillahu. Sannan can kuma ƙarshen ayan ya ce wa ya'lama sabirina. Me bambancin su a wajen li'irabi? Wancan lamma tana zuwa da ma'anar lam ne, ita kuma lam harfu jazmin ne, in ta shiga jikin fi'ili mudari'i daure shi take yi. Idan ka zo ka ce lam yazhab Muhammadu ila madrasati, Muhammadu bai tafi makaranta ba, lam ta shiga jikin fi'ili mudari'i sai ta daure shi. To amma idan fi'ili mudari'in ya zama na akwai suna a gabansa, sunan nan ya fara da alif da lamun, to lam ɗin nan aikinta yana nan, amma ɗaurin ta nan zai tashi sai ya koma kasara. Sai yasa Allah ya ce walamma ya alamin lahu, asalinsa walamma ya alam ne, amma sai aka ce walamma ya alamin lahu. Shi kuma can wa ya alama sabiri na ɗin nan, wa ya alama ɗin nan mansubun ne bi an mudmara, an yi mai nasaba ne amma ta hanyar wata an da aka ɓoye ta, ma'ana wa an ya alama sabirina. Sannan akwai malamai kamar irin su Alhassan da Yahaya ibn Ya'mur wanda su kuma suka karanta shi bil jazmi wa ya'lami sabirina, shi kuma sai ya zamanto alan nasaki kenan. Sannan akwai wanda suka karanta shi bil raf'i, shi kuma sai ya zamanto wa ya'lamu sabirina, shi kuma ma'anansa alal qadi kenan. To ala ayyi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin Suratul Ankabut, yana cewa alif lam mim ahasiban nasu, wai mutane zato suke an yi turaku a basu haka kawai, an ya kulu amanna, dan kun ce kun yi imani, amma wa hum la yuftanuna, ba dan wani abin da zai biyo baya a girgije ku. Dole shi imani yana da sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa inna sil'atallahi ghaliya. Sil'atallahi, in dai abu na Allah ne, to ghaliya, yana da tsada ƙwarai da gaske. Aljannar Allah tana da tsada. Kar ka ɗauka zaka nemi aljanna haka kawai ka shige ta a rabas. Sai yasa ake ta son mutum. A yanzu kun ga mu, alhamdulillah, Allah ya hutar da mu, sahabban manzon Allah da jininsu da dukiyansu da Allah ya saya aka gina mana wannan addinin. Mu gashi yau muna cikin musuluncin nan, ba wanda ya taba fita jihadi a cikin mu, ba wanda ya komai. To me ya kamata mu yi tunda kayan Allah yana da tsada? Sai mu dage wajen ibada, wajen bautawa Allah, domin ya cike mana wancan gurbin jihadin da ba yi tare da mu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Wannan ayar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, bayan an dawo daga yaƙin Badar, kun san tsakaninsa da yaƙin Uhud shekara ɗaya ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu wanda ba su halarci yaƙin Badar ba, sai suka ji manzo Allah yana faɗan wani magana. Annabi yana faɗan wani magana, yana cewa la'alla Allah hattala ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya dubi duk wanda suka tafi yaƙin Badar, Allah ya ce kai, duk abin da kuka dama ku je ku aikata, ko me kuke so ku yi, Allah ya ce na gafarta muku. Wannan abun sai ya motsa kishin wasu sahabbai. Yanzu dan sun je yaƙin Badar kawai an zamana an duk wanda ya mutu a can da wanda ba ya mutu ba, Allah ya yafe musu. Wannan abin ya motsa kishin sahabbai. Sannan abu na biyu, ga ganima da aka samu, sai ya zama da sahabbai wasu wanda ba su sami yaƙin Badar ba sai suka yi ta buri, in Allah ya yadda, in dai za a yi yaƙi nan gaba, mu ne za mu shige sahun gaba, sai mun zama mu za a kashe, da jinin mu musulunci zai tsaya. Su suke wannan burin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tuna musu, tunda sun dan yi raki a yaƙin Uhud, sai Allah ya ce to bari in tuna muku maganar da kuka faɗa lokacin yaƙin Badar. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta, ai haƙiƙa kun kasance ku kuke burin ku mutu. Da aka je Badar ba kuma kun so kuna so ku mutu ba? Min qabli an talqahu, kafin a ce kun yi ido biyu da mutuwan, wa antum tanzuruna, kuna kallon sa yana kallon ku. Allah ya ce ku kuke buri. Anan min qabli, kalman qablu da ba'adu a larabci idan suka zo aka zamanto suka zamanto babu komai a gabansu, to idan harafin jarra ya shiga jikinsu baya aiki, yakan zamanto an yi ta'adilinsa. Misali, in ka ce min qabulu, ba komai a gaban qabulu, sai ka yi dhamma kawai, ba ka ce min qabli ba saboda zuwan min. Kamar yadda aka ga Alqur'ani ya gaya maka alif lam mim gulibatur rum wa hum min ba'di ghalabihim sayun fi bid'i sinin la lamru min qablu wa min ba'du. Min qablu, Allah sai ce min qablu wa min ba'du, bai ce min qabli ba. Me yasa? A larabci suna kiran wannan maqdu'ul idafati, an yanke mata idafa.
Amma in ka zo ka ce min qabli, sai ka kawo wani suna Zaidu a gaba, sai ka ce to min qabli Zaidin, min qabli kaza. To anan wannan min qabli saboda akwai an wanda ake tawilinta ta koma masdar, min qabli an talqahu, kafin a ce kun haɗu da mutuwan, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallon mutuwa yana kallon ku. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana faɗa, kar ku ga cewan misali yaki kana son ka yi shahada ko kana son ka yi wani abu, ka ce ko ma ba yaki ba, yanzu kana zaune sai ka ce ai ni ba ƙaramin so nake in ga yan sara sukan nan sun biyo anguwan mu ba. Uzu billahi, kar ka yi wannan burin. Annabi ya ce la tatamannau liqa al adu, kar ku yadda ku yi burin haɗuwa da maki. Wasalullah al'afiya, ku nemi Allah ya ba ku lafiya, kar ya hada ku da makiyanku. Amma annabi ya ce fa iza laqitumuhum, amma kuma in kun haɗu da su, fasbiru, ku yi haƙuri, wa alamu annal jannata tata zilalis suyufi, ku sani aljanna yana ƙarƙashin takubbunan ku ne, takobin ku ne zai jawo ku shiga aljanna. Kamar a yanzu yanda mu ba mu yi jihadin nan ba, misali a anguwa kawai sai ka ce ai kai kana burin Allah ya dace yan sara sukan nan sun zo, in sun zo za mu gani, wataƙila sai su zo baka cikin shiri, sai zama da kai ne na farko da za a fara aika shi barzau. Kaga la tatamannau liqa al aduwi ko? Sannan amma annabi ya ce kuma wasallallahu al'afiya, amma fa iza laqitum, amma in kuka yi karan batta, manzo Allah ya ce to fasbiru, ku yi haƙuri, ku tabbata, ku kara addinin ku, ku kara kanku. Yanzu misali yanda yara suke zuwa kawai su shigo anguwa ko a shiga gidan mutum, kawai sai ka ga mutum a gidansa, kana musulmi, ko kanyanka kaza mai kyau baka da shi da aka ajiye dan kare kanka. Ko kuma kawai an zo misali yara 'yan shekara 10, 'yan shekara 18, shekara 18, irin shekara 20, su biyo layi, sai ka ga dan layin kowa na gudu, dattijai da mata. Wallahi wannan ba daidai bane. Ku zauna, fa iza laqitumu, in kun haɗu da su sun zo sun tar muku, to fasbiru, ku yi haƙuri. Kuma inda za ku tsaya ba za su ƙara dawowa ba. To amma sai ka ga idan sun zo mana kowa yana son jikinsa, sai gudu, wayoyinka su kwashe, komai naka su kwashe. Ba ni manci a unguwanmu Fadaman ma da haka suka zo, yara ƙanana ba wallahi, suka zo suka ga masu wankin hula, suka baza masu, suka kwashe hulunan da suke so, suka shiga wani kemis suka tattara wayoyi na mutane da sauransu. Akwai mata sun biyo ta sun ƙwace wayanta, sun ɗan ji mata ciwo, mata zo kemis ɗin ita ma ana mata treatment, ashe a cikin jakanta akwai kuɗi. Suka ƙara biyowa, suka ƙara duka, suka kuma ƙara kwashe jakar. Yara ƙanana. To irin waɗannan yana da kyau, shi yasa amfanin irin kwamiti da ake yi na anguwanni da sauransu. Mutum kar ka yi burin ka haɗu da su in Allah bai haɗa ka da su ba, domin ka san Allah yana da imtihani, sai ka haɗu da su kuma su caje ka yadda ya kamata. An gane, Allah yana da imtihani. To kar ka yi burin kwaɗo, amma in kun haɗu kuma ka yi ƙoƙari wajen kare kanka, domin manzo Allah ya faɗa, mutum ne ya zo yana so ya kwaci dukiyanka da ƙarfi. Sahabbai suka tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, in na kashe shi fa? Manzo Allah ya ce yana wuta. In shi ya kashe ni fa? Manzo Allah ya ce kai shahada. To da haka ya kamata mu zamanto muna zama a cikin shiri a anguwanninmu da sauransu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Akramakumullah.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allahu akbar. Allah Allahu akbar. وما محمد صلى الله عليه وسلم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Wannan aya dalilin saukanta, lokacin da musulmai suka rushe a yaƙin Uhudu, sai ya zama na kun san yaƙin ya kai wata wahalar da musulmai suka sha bayan waɗanda annabi ya ɗora su akan dutse sun saba. Irin barnar da aka yi wa musulmai, kowa ya baje kawai, wani ma mutum baya iya gane ɗan uwansa. Ana cikin wannan hali, shedan kawai sai ya bayyana a filin yaƙin. Shedan yana bayyana sai ya dinga ihu yana cewa kad qutila Muhammad, kad qutila Muhammad, an kashe annabi Muhammadu, an kashe annabi Muhammadu. Haka shedan yake ta faɗa. Da aka yi wannan, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul, da suka ji da kafirai suka ji wannan, shi da yake munafiki ne, sai ya zo wajen sabon annabi wanda suke tare a guri ɗaya, sai ya same su, sai ya ce musu azhabu bikum ila ikhwanikum al-kuffar, ni zan muku da mana, na muku lamani, zan kama hannunku In kai ku gurin ƴan uwanku da kuke ce musu kafiran nan. Tusalihunahum, ku yi sulhu tsakaninku da su. Wa tarji'una ila dinikum, ku koma addininku na bautan gumaka ya fi muku. Wa ila biladikum, ku bar Madina ku da kuka yi hijira, ku koma garinku, tunda an riga an kashe Muhammadu. Qad kuntu, dama ni na sani, in ji shi, anna am a'rifu anna amra Muhammadin la yatimmu abadan. Wannan al'amari addinin nan na annabi ba zai je ko ina ba, ni na sani. Laisa bi shay'in, ba komai ba ne. Imshu ila ikhwanikum, ku zo mu tafi mu haɗu da yan uwanku kafirai, in mayar da ku wajen su. Ya gama faɗan wannan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar. Sai ya ce to wai menene abun mamaki? Wa ma Muhammadun, wannan mai goron suna annabi Muhammadu, babban suna, wa ma Muhammadu, wato kar ku ɗauke shi a wani abu, annabi Muhammadu nan illa rasulun, ku ɗauke shi a mazaunin babban manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Dan misali an ce, misali ku kaddara a filin yaƙin an ce annabi yayi shahada, an kashe manzo Allah. Ba yanzu muka karanta ba manzo Allah yana burin shi ma yi shahada? Sai Allah ya ce to qad khalat min qablihi rusul, kafin manzon Allah an yi annabawa, an yi Isa, an yi Adam, an yi Ibrahimu, an yi Nuhu, an yi Musa, dukkan su waɗannan annabawan qad khalat min qablihi, sun shige kafin manzon Allah. A fa in mata, to wai dan annabi yayi wafati, au kutila, ko an kashe annabi a gurin yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya ku bar addinin Allah, ku ce shikenan manzo Allah ya rasu, yanzu mu mun bar musulunci. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya koma kafirci ya bar musulunci, falan yadurra Allah shay'a, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirina, Allah da sannu zai saka wa masu godiya waɗanda suka tsaya akan wannan addini na gaskiya. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu gane. Wannan ayan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Abubuwan da ta kunsa a ciki wanda za mu ɗan yi ga yauna a kansa shine wa ma Muhammadu, wannan babban suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko fa dinga sawa yayan ku annabi sunan annabi. Al-Imam al-Qurtubi a nan ya ce akramallahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa safiyahu, zababbansa, bi ismaini, da sunaye guda biyu, mushtaqaini min ismihi, wanda gaba ɗaya sunayen nan an tsago su ne daga cikin sunan Allah. Wannan sunayen su ne da Muhammadu da Ahmadu. Imam al-Qurtubi ya ce wa taqulul arab, larabawa suna cewa rajulun mahmudun wa Muhammadun, mutum wanda yake mai wanda ake gode masa, wanda kuma ake yawan gode masa. Iza kasurat khisaluhu, idan alkhairinsa yayi yawa, almahmuda, waɗanda suke da yawa. Wani mawaki yana cewa ilal majidil qarmil jawadil muhammada, yana yabon annabi yake cewa yabona duk zai tafi ne ilal majidi, zuwa ga wannan sadauki, a babban mutum, alƙarmi jarimi, aljawadi mai kyauta, al muhammada wanda yake ana gode masa dare da rana. Sunan annabi Muhammadu, Muhammadu ɗin nan ya zo su huɗu a cikin Alƙur'ani. Muhammadu, Muhammadu guri ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Na farko ya zo a faɗin Allah, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, ayan da muka ji yanzu, mu ce nawa? Ɗaya ko? Na biyu ya zo cikin faɗin Allah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ya zo nawa? Biyu. Na uku ya zo a faɗin Allah da Allah yake cewa wa aminu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Ya zo na huɗu kenan ko? Na biyar ya zo a faɗin Allah, na huɗu kai, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari rahama'u bainahum. Amma sunan Ahmadu kuma so ɗaya ya zo a cikin Alƙur'ani. Muhammadu ya zo so huɗu, Ahmadu ya zo so ɗaya. Ya zo a faɗin Allah yanda Allah yake cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan idan ka ɗauki wannan sunaye guda biyu, Muhammadu da Ahmadu, idan ka ɗauki Ahmadu ɗin nan, kamar yanda malamai suke faɗa, kamar yadda zo cikin tafsirin Sha'arawi, al-Imam Mutawalli Sha'arawi, in ka ɗauka manzo Allah yana da wasu muƙamai guda biyu. Akwai muqamul mujahadati, akwai muqamul istifai.
In an ce muqamul mujahadati, muqamin da manzon Allah yayi ijtihadi, yayi ijtihadi har ya samu wani matsayi a gurin Allah. Akwai kuma muqamul istifa'i, muqamin da Allah ne ya ce kai Annabi Muhammadu, ni na zaɓe ka, na kai ka wannan muqamin ko da baka yi komai ba. Shine ake kiransa da muqamul Mustafa, istifa'i, shine ake kiran Annabi al-Mustafa. To idan ka ɗauki kalma na suna na Ahmadu, in ka ɗauki suna na Ahmadu, fa'ilinsa, ismul fa'ili nasa zaka ce Hamidu ne ai, ba haka bane? Hamidu ala wazini fa'ilu, jamil ko? To manzo Allah ya kasance hamidan, shi yana ta gode wa Allah, yana ta gode wa Allah, yana ta gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijtihadin sai ya ijtihadi, sai ya mubalaga cikin ijtihadi, sai ya samu matsayin ismu tafdili, shine Ahmadu, wanda yafi kowa gode wa Allah. Hamidu ya koma Ahmadu. Wannan a muƙamin mujahada kenan, shi yake yi, yake ijtihadi. Sannan manzo Allah akwai muqamul istifa'i sallallahu alaihi wasallam. A muqamul istifa'i da Allah ya zaɓe shi, Annabi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Sai Allah ya ce kai, anta mahmudun, kai kan abun godewa ne, ka gode, kai ma barin gode maka. Mahamudu kenan. To da aka ci gaba daga Mahamudu, Allah ya ga godiyan yayi yawa, sai ya ce to tashi daga Mahamudu ka koma Muhammadu, wanda ake yawan gode masa, sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka a muqamul ijtihadi kana a hamidan summa asbaha ahmada, a maqamul istifa'i kana mahmudan summa asbaha muhammada sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan suna na Muhammadu wanda ake yawan batun godiya, in ka ɗauke ta an yi ishtiqaqin ta ne daga kan kalman alhamdu lillahi rabbil alamin. To kalman alhamdu ɗin nan kalle ta da kyau, zaka ga ta baka alifun, lamun, ha'un, mimun, dalun. Haka ne alhamdu ko? To ina so ka haɗe min tsakanin ga alif ga alif, sai ka haɗa tsakanin alifun da lamun ɗin nan ka ɗaure su. Kana ɗaure su zaka ga ya koma Muhammadu. Alif da lamun ɗin kawai zaka haɗe na alhamdu, kana haɗe su sai ka ga ya koma Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abbas ibn Mirdas yana cewa ya khataman nubba'i innaka mursalun, ya wanda yake cikamakin annabawa, lallai kai dan aikin Allah ne, bil khairi, da alkhairi Allah ya turo ka, kullu huda sabilu hudaka, duk wata shiriya da aka ganta a duniya to shiriyar manzo Allah ne. In ka ganta ba ta yi daidai da shiriyar manzo Allah ba to bata ne. Innal ilaha bana alayka muhabbatan, haƙiƙa Allah ya gina maka ya Rasulullahi wani irin soyayya, Allah yana son ka fi khalqihi, cikin halittunsa, wa Muhammadan sammaka, kai har Allah ya dinga ambatan kama wanda za a yi ta yawan gode masa. Sayyidina Hassan bin Sabit, mawaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yaban manzan Allah yana cewa agharru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu. In kaga Annabi Muhammadu zaka ga fiskarsa tana haske, a kafaɗan manzan Allah ga hatimin annabta nan Allah ya buga mai tambari, zaka ga wannan hatimin yana walƙiya, kowa yana ganin sa. Hassan ya ce wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azzin ashhadu. Allah ya hada sunansa da sunan manzon Allah a cikin kiran sallah. Mai kiran sallah in yazo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, in baka faɗe shi ba kiran sallan ba ta yi ba, ba karɓa ba, sai ya ratsu sallallahu alaihi wasallam. Wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Allah ya tsago wa manzon Allah suna daga cikin sunansa, fazul arshi mahmudu, Annabi Muhammadu alfazul arshi mahmudu, Allah shine mahmudu, wa hadha Muhammadu, Annabi Muhammadu kuma shine Annabi Muhammadu. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya zabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sunayen da kai yanzu ba za a iya kiran ka da shi ba, amma za a iya kiran Annabi da shi. Yanzu kaga Ar-Ra'uf waye? Allah ne. Ar-Rahim waye? Kai yanzu zan zo in ce maka Ra'uhu, na yi shirka. Rahimu, na yi shirka, amma za ka iya gaya wa Annabi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, shine sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Jabir radiyallahu anhuma, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma yake cewa manzo Allah ya ce tasammau bismi, ku dinga ambatan ƴaƴanku da sunana, ku dinga sawa ƴaƴanku suna. In kana da ɗa na farko sa masa Muhammadu, na biyu ma sa masa Muhammadu, na uku ma sa masa Muhammadu, kai ta yi har abada.
In ji manzo Allah. Ya zo daga Muhammad bin Jubair bin Mut'im, daga babansa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li khamsatu asma'in. Manzo Allah ya ce ina da shahararrun suna guda biyar. Waɗannan su ne sunan da suka fi shahara, amma sunayen manzo Allah, kamar yadda al-Imam al-Jazuli ya rattaba cikin Dalailul Khairati, guda 200 da wani abu ne. Kuma wannan sunaye 200 din da wani abu, a yau in ka shiga raudar manzo Allah, kana shiga raudar manzo Allah, daga kanka, daga babu salami ɗin nan, hannun daman ka zaka ga wannan sunaye 200 na Annabi Muhammadu din a cikin raudar manzo Allah yanzu suna nan. Amma waɗannan shahararrun guda biyar su suka shahara. Manzo Allah ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, wa ana Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa ana almahi, ni ne mahi. Me ma'anan mahi? Allazi yamhullahu biyal kufra, wanda da ni Allah yake share kafirci. Wa ana alhashiru, manzo Allah ya ce ni ne alhashiru. Me ma'anan alhashiru? Annabi ya ce allazi yuhsharun nasu ala qadami, wanda duk mutane ranar lahira a kafa na za su tsaya, kowa yana neman taimako na, sallallahu alaihi wasallam. Wa ana al-aqibu, manzo Allah ya ce ni ne al-aqibu, wanda ya zo ƙarshen annabawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun san Larabawa sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye suna nuna girman wanda ake kiransa da sunan, sai yasa girman manzo Allah ya bayyana. Ibn Wahabin a cikin jami'insa daga Imamu Malik yake cewa sami'tu ahla Makkata yaquluna, ya ce na ji daga Imamu Malik, ya ce na ji mutanen Makka suna cewa ma min baitin fi hismu Muhammadin illa wa rizqu, ba wani gida da in dai akwai Muhammadu a gidan face sai Allah ya musu arziki. In dai akwai Muhammadu a gidan, mutanen Makka sun saba, mashhuri a gurinsu, in dai gida da Muhammadu to sai Allah ya musu arziki. Wa anhu radiyallahu anhu, an ƙara samu daga Imamu Malik ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra ahadakum an yakuna fi baitihi Muhammadani wa salasa. Wai me zai cutar da ɗayan ku in ya zamana a gidansa akwai Muhammadani, har Muhammadu guda biyu, wa salasa, ko akwai Muhammadu guda uku? Akwai abin da aka cutu da shi? Babu. Al-Imam al-Qadi Iyad ya faɗa yake cewa daga Shuraih ibn Yunus yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina, Allah yana da wasu mala'iku masu yawo. Iyadatuhum, aikin wannan mala'ikun shine kullun aikin su a iyadatuhum kulla darin fiha Ahmad, kullun aikin su shine su shiga gidan da akwai Ahmadu wa Muhammadu da Muhammadu. Kawai in dai gida akwai Ahmadu da Muhammadu, wannan mala'ikun kawai kullun sai sun zo sun shigo. Allah ya yaka ne ikraman li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga riwayoyi wanda aka rawaito, kamar yadda al-Imam Dailami ya fitar cikin Firdaus nasa daga hadisin Sayyidina Anas bin Malik yake cewa yuqafu abdani bayna yaday Allah azza wa jalla, ranan kiyama za a zo da wasu mutane biyu, su biyu ranan kiyama in an kawo su gaban Allah, fa ya amuru bihi ma ila aljannati, Allah sai ya ce waɗannan bayi na guda biyu ku ɗauke su ku kai su aljanna. Fa ya kula ne sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, bimastahallana jannata, Allah da me muka cancanci Allah ka samu a aljanna? Mu dai mun san ba mu yi wani aiki ba, walam na'mal amalan tujazina bihil janna, kuma mu a duniya ba mu yi wani aiki ba da zaka ce ga aikin da zaka samu a aljanna, to me yasa ka samu a aljanna? Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce abdaya, ya ku bayina guda biyu, udkhulal jannata, ku dai ku bari kawai ku shiga aljanna kawai, ku tafi abun ku, ku shiga. Fa inni alaitu ala nafsi, na wajabta wa kaina, na rantsi, la Allah yudkhi Allah yadkhulan nara man ismuhu Ahmad wala Muhammad, duk wanda sunansa Muhammadu ne ko Ahmad yau ba zai shiga wuta ba. Allah ya ce sai ku je ku shiga aljanna. Da haka Allah ya sa mu a ciki. Abu Nu'aym yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah yana cewa wa izzati wa jalali, na rantsi da buwaya na da girma na, la u'azzibu ahadan tasamma bismika fin nari. Wallahi yau annabi duk wanda aka kira shi da sunanka Ahmadu ko Muhammadu, wallahi yau ba zan kona shi a wuta ba. Dan haka Maulan Mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala me yake faɗa? Yana cewa aya awwalan lil awwalina Muhammadan, yana faɗan sunayen annabi, ya farkon farko, farko ma tana da farko ai, to annabi ne farkonta. Eh, aya awwalan lil awwalina, ya farkon waɗanda suke da farko, Muhammadu kai ne annabi Muhammadu, wa Ahmadu kai ne Ahmadu, Mahamudu kai ne Mahamudu, bikal hamdu yambasit, duk godiya in babu sunanka shirme ne, da kai godiya take tabbata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana faɗa a cikin abin nan ko inda muke ta karanta a cikin maulidi kullum, Muhammadun umdati, Muhammadun wazari, Ana dufailihu wa ibni musammahu, haka yake faɗa shi Ibrahim. Eh, annabi ne dogaro na, annabi ne gata na. Ana dufailihu, kai ni ma dan Muhammadu ne, wa ibni musammahu, duk 'ya'yana Muhammadu ne gaba ɗayan su. In dai kaga 'ya'yana su ma gaba ɗayan su dukkan su Muhammadu ne. Da haka kai ba ka samu suna, yana da kyau kai ta sa Muhammadu. Kamar alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin wasu baituka na neme su na rasa su ne, wanda yake mahaifin mu Allah gafarta masa yana da wasu baitukan Larabci makamantan irin wannan. Yana faɗa yana cewa shi ma duk 'ya'yansa Muhammadu ne. Haka yake, mazan mu huɗu ne. Na farkon mu Muhammadu Amin, sai ni Ahmadu, kar ku ji ana Abul Fatih, Ahmadu ne, Abul Fatih laƙabi ne. Sannan akwai Muhammadu Aqib, akwai Muhammadu Hafiz. To haka ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce afa in mata awin kutilan qalabtum ala aqabikum. Yanzu idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati sai ku bar musulunci ku juyawa musulunci baya. Sayyidina daga Ibnu Abbas yake cewa anna Aliyan kana yaqulu, sayyidina Ali ya kasance yana cewa fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a rayuwar manzon Allah, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Yanzu in Annabi yayi wafati ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce an kashe shi a gurin yaƙi, sai ku bar addinin Allah. Sayyidina Ali alaihi salam sai yake cewa wallahi la nanqalibu ala aqabina, wallahi mu dai ba za mu juya mu bar addini ba ko da manzon Allah yayi wafati. Ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu. Wallahi sayyidina Ali ya ce na rantse da Allah, la in mata, ko da yau manzon Allah yayi wafati, au qutila, ko an kashe annabi a gurin yaƙi, sayyidina Ali ya ce la uqatilanna ala ma qatala alaihi, ni ma zan yi yaƙi akan abin da annabi yayi yaƙi, hatta a muta ni ma in mutu. Wallahi sayyidina Ali ya ce na rantse muku da Allah, inni la akhuhu, dama ni dan uwansa ne, wa waliyuhu, ni ne mai jibintan lamarinsa, wa bun ammihi, ni dan baffansa ne, wa warisuhu, ni ne magajinsa. Faman ahaqqu bihi minni, to wa yafi cancanta da annabi sama da ni? Radiyallahu ta'ala an. Wa ma kana li nafsin, akramukum.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها وسنجزي الشاكرين.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين. Ubangiji ya ce wa ma kana li nafsin, to duk ma mutuwan nan da ake ana cewa kun je wajen yaƙi, a an kashe wane, an kashe wane, da wanda yake gida bai je gurin yaƙin ba, ai su ma dai za su mutu ko? Da wanda ya je yaƙin shi ma ya mutu a gurin yaƙin, to duk ku sani wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba wani rai da za ta iya mutuwa illa bi iznillah, sai da yardan Allah. Nan kalman al-izn yana nufin yarda, ba yana nufin izini ba. An gane? Yanzu mutum ne su biyu suna tafiya, ɗaya sai ya ɗauki makami, yarhamukumullah, Allah ya tsare, sai ya kashe ɗaya. Ya kashe shi da izinin Allah ne ko ya kashe shi da yardan Allah? Eh, haka ne, ya kashe shi da yarda Allah, sai da Allah bai ga dama ba zai kashe shi? Amma kuma Allah ne ya ba shi izinin ya kashe shi. Kaga izinin Allah daban, al'amarin Allah daban. Da haka sai yasa idan mutum ya yi kisa da gangan sai a kai shi kotu, sai ya zo ya ce a to ai ba wani rai da za ta mutu illa bi iznillah, sai ya ce ana nufin a Allah ya ga dama ne. Da ka burma mai wukan Allah bai ga dama ba sai ya tashi ya ma dariya ya zara wukan kuma ya tafi. Ba haka ba ne? Ma'ana da ganin daman Allah ake mutuwa, amma mutum ya yi kisa da gangan ba da izinin Allah ba ne, ba Allah ba ne ya umarce ka, dan haka kai ma sai a kai ka tsayar maka da haddi. To shine wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba wani rai da za ta mutu sai in Allah ya ga dama. Allah ya ce kitaban, abu ne, littafi ne a rubuce, mu'ajjala, wanda yake nan yake da lokaci. Wa man yurid sawabad duniya, duk wanda burinsa duniya yake so, ladan duniya yake so, Allah ya ce nu'tihi minha, za mu bashi ladan duniya. Wa man yurid sawabal akhirati, wanda kuma ladan lahira yake so, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi. Wa sanajid shakirin, Allah ce za mu saka wa masu godiya. Ma'ana wanda yake son ladan duniya, in ka je wajen yaƙi dan neman ganima ne ba dan ɗaukar kalmar Allah ba, sai ka samu ganima ka dawo kuma ka mutu bayan ka gama cinyewa. Haka ne. Wanda kuma yake neman lada na lahira ne, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za mu bashi, in ma yayi shahada, in ma kuma ya zamana a gurin ma bai yi shahada ba, mu bashi ganiman, kuma bayan ya dawo wajen yaƙin duk ran da ya mutu kuma yana da lada. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa sanajzi shakirin. To duk wani rai da kaga mutum ya mutu, ba wanda yake mutuwa lokacin sa bai yi ba.